Akwai babban darasi dangane da kamun da 'yan bindiga suka yi wa ciyaman na jam'iyyar APC. Wallahi akwai darasi mai girma, musamman ga 'yan siyasanmu na arewacin Najeriya da sauran dukkanin 'yan arewa. Wallahi ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu hankalta. Abin da ya sa na ce musamman waɗanda suke 'yan jam'iyyar APC na arewacin Najeriya, waɗanda suke tallata gwamnati mai ci, suke yawo da huluna irin nashi shi shugaban ƙasa, wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan abin da ya faru ya zamo mana izina, ko in ce ya zamo muku izina, ku da kuke tallata wannan gwamnati. To gashi nan ciyaman na jam'iyyar APC a hannun 'yan bindiga, sun ma tuɓe masa riga, suna yana tsakanin rayuwa da mutuwa. Meye darasi da ya kamata mu ɗauka da su waɗanda suke cikin wannan jam'iyya da sauran al'ummar musulmi da ma 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya waɗanda ba musulmi ba? Darasin da za mu ɗauka a nan, jama'a, shine mu ba mu san abin da yake mana ciwo ba a lokacin da ake zub da jinin al'umma, ake kama karya, ake ɗauke mutane a cikin 'yan uwansu a kai su jeji, maza da mata. A maganan da ake a yanzu haka, a Maiduguri an kama 'yan ɗalibai an shiga da su jeji. Matan nan ba a san inda suke kwana ba, ba a san me ake musu da su ba. Wato mafiya yawa daga cikin irin wannan tarkasawa da korawa da kama da garkuwa da ake da irin waɗannan mata, wallahi fasikanci suke da su a cikin waɗannan dajuka. Ga fargaba, ga tsoro, ga barazana tsakanin rayuwa da mutuwa. Amma wai har a samu ɗan arewa ko ɗan Zamfara ko ɗan Keffi ko ɗan Sokoto ko ɗan Katsina ko ɗan Maiduguri, wai yana cikin jam'iyyar da take mulki, har yana tallata ta, yana cewa ta samar da abubuwa na alkhairi, a zaɓe ta ta ci gaba da mulki, a ci gaba da tafiya irin wannan yanayi. Wallahi ba murna muke yi ko farin ciki muke yi da kama wannan jagora na jam'iyyar APC ba, a'a, muna ma masa addu'a Ubangiji Ta'ala ya sanya masa mafita. Amma ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu yi nazari. Wanda yake tallata jagorancin yau shi aka kama aka ɗaure, to kai da kake ci gaba da tallata ta, gobe ka san me za ta kasance a kanka? Wani tsaro ita gwamnatin ta baka, kai da kake tallata ta? Wani mataki ta ɗauka wajen kawo ƙarshen wannan harka ta ta'addanci da kama da garkuwar da mutane da zub da jinin al'umma da ake yi? Shin tana kamfen akan abin da yake faruwa ne, ko kuma wani abin daban take yi? Ko kai da kake tallata ta akan za ta kawo sauyi ko gyara ko taɓuka abin kirki ne, kuma da take kai me ta yi? Muna ji muna gani ana kama 'yan arewa musulmi, ana garkuwa da su, ana kashe su, jininsu ya tafi a banza. Shi jagoran shugaban ƙasa ya taɓa biyan diyyan al'ummar musulmi da ake kama ake kashewa? Amma me yasa ya je Benue? Ta'aziyya ma ya je ya yi lokacin da bom ya tashi a Maiduguri? Bai je ya yi ba. Bayan tashin bom ɗin nan da rasa rayuka masu yawa, adadinsu ya fi adadin rayukan da aka rasa a harin da aka kai a Jos, a Rukuba. Amma ya je Jos, an kashe wasu Kiristoci majority har da musulmi, amma sai aka yi ta'aziyya wa zallan Kiristoci. Daga bisani ne ma ya kira jagorori na wannan jihar da malaman addini da fastoci, aka biya diyyan rayukan da aka rasa a wannan harin. Shin waɗannan rayukan sun fi rayukan al'umman Sokoto da Zamfara da Keffi da Katsina? Sun fi waɗannan rayukan ne? Sun fi rayukan da aka zo aka sa musu bom a Maiduguri? Su aka biya diyyar rayukansu, mun gani, kowa ya gani. ‘Yan uwanmu musulmi da aka kashe ba a biya diyyar rayukansu ba. Bal ma kai da fa idan irin waɗannan abubuwa ya faru, za ka ji kowane ɗan siyasa da ma gwamnati ga karan kanta ta fito tana Allah wadai da abin da ya faru. Amma yanzu Allah wadai da ake ma ba a yi. Kun lura da haka, ‘yan uwa? Kuma dangane da su ma ‘yan adawa waɗanda suke suka, suke fitowa suke ƙalubalantan gwamnati, kaso 75 ko fiye da haka wallahi ba don maslahan al'umma da jinin da ake zubarwa ba ne, wallahi don tallata ‘yan uwansu ne ko kuma masu gidansu 'yan siyasa suke wannan abun. Kaga ba da manufa mai kyau ba ne, suna yi ne don su burge masu gidansu, su tallata su, a biya su, su samu kuɗi, shi ne kawai, ba wai don kishin al'umma ba. Hatta majority daga cikin waɗanda ake ganin su a matsayin 'yan gwagwarmaya, wannan fa abin da suke yi, suna yi ne don su ci abinci, don su burge wani ɗan siyasa, don su burge 'yan adawa, don a kira su a ba su abinci. Me yasa na yi wannan magana? Duk abubuwan da 'yan gwagwarmaya da wato ainihin sojojin baka da suke fitowa suke ƙalubalantan gwamnatin, su tallata wasu waɗanda suke ƙoƙarin neman kujeran waɗanda suke kai suka gaza, suka gagara. Su waɗannan waɗanda ake tallata sun ake sukan gwamnati, kun taɓa jin sun fito sun ce ga abubuwan da za su yi a wannan lokaci? Kuna lura da irin wannan al'umma? Da fa idan an je gun kamfen, akan irgo damuwoyin al'umma ne: babu tsaro, babu ruwa, mu yi irin yadda da ake yi, babu ruwa, babu wuta, babu kaza, asibiti ba magani, ba tallafi kaza. Sai ɗan takara ya ce za mu yi kaza, mun yi alƙawari za mu yi kaza, mun yi alƙawari za mu yi kaza, mun yi alƙawari za mu yi kaza. Kun lura da yanzu ba a so haka, sai dai a je a kunna kiɗa a yi rawa, ɗan wannan jam'iyyan ya yi martani wa ɗan wancan jam'iyyan, ɗan wancan jam'iyyan ya yi martani wa ɗan wancan jam'iyyan. Abin da ake yi kenan yanzu. Kun lura da haka? Wannan yana nuna mana cewa ba fa mu ba ne a gabansu, ba damuwoyinmu da matsalolinmu ba ne a gabansu, a'a, damuwansu su kai ga wannan kujeran, su je su cika burinsu, su yi abin da suka ga dama. Wallahi mu shiga hankalinmu, mu dawo cikin hayyacinmu, musamman masu tallata gwamnati mai ci da masu ƙalubalantanta suna tallata wasu 'yan siyasan. Ɗan siyasan da kake tallafawa, meye ya yi alƙawarin zai yi wa al'umma idan Allah ya ba shi dama ya ci wannan kujeran? Kai da kake tallata shi, ka yi wannan tunanin. Wallahi ba mu ba ne a gabansu. Dole mu canja tunaninmu, mu zamo wayayyu idan har muna so mu samu sauƙi a cikin rayuwarmu, ko kuma sauƙi a cikin duk da ma wannan tsari. Jama'a, wallahi wannan tsari, maluman da suke shiga cikin wannan ɓangare ko kuma wannan siyasa ta dimokuraɗiyya, muna goyon bayan su 100%, amma idan sun hau, meye manufansu? Fatan da muke yi kuma muke so ya kasance, in malami ya hau, to ya yi ƙoƙarin canza tsarin, ko da za a sauke shi daga kan kujerar mulkin ba tare da ya gama ba, ya yi yunƙuri, ya yi ƙoƙari, wallahi Allah zai taimake shi akan haka. Amma wannan tsari da muke tafiya a kai, wallahi ba tsari ba ne da za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da ci gaba a tsakanin al'umma. Tsari ne da za a yi ta baya. Amma menene ya kamata mu yi? Ya zamto al'ummarmu suna da wayewa da basira da za su mara wa wanda ya zo domin sauya musu irin wannan tsari da ake tafiya a kai. Wallahi maluman da suke nema irin su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da sauran, wato irin su Abdulmutallib da sauran maluma masu addini, muna fatan Allah ya sa manufansu shine kawo sauyi da gyara a cikin wato ainihin yanayin, domin canza ta gaba ɗaya da kawo tsarin addinin Allah, tsarin Musulunci. Wallahi muddin ba hukuncin Allah ake yi a bayan ƙasa ba, wallahi ba za mu taɓa samun sauƙi da salama da kwanciyar hankali ba. Kullum sai dai a yi ta rena mana hankali. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, dan kuma yi neman tuwo, ko in ce talle. Wannan hular da take kaina, akwai huluna ire-iren su da yawa, ga tan nan, sai dai sunan hulan maja. Za ku ga ire-iren waɗannan 'yan siyasa suna sa ta, waɗanda ma ba 'yan APC ba, amma dai sunanta maja, duk da yanzu APC ba a cewa maja. Akwai su da yawa, huluna kala-kala, dukkanin wanda yake buƙata, ko da ɗinka ma kake so a yi, in Allah ya yarda muna yi. Duk inda kake a faɗin duniya za a aika ma da hula insha Allahu ta'ala. Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙasarmu. Allah ya sa waɗannan ababe su dinga zamo mana izina. Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da digadiganmu kan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai namba na a bio ɗina kan TikTok da sauran, wato ainihin zan ambaci number +234. Idan ba a Najeriya kake ba, za ka sa, sai ka sa 70 42 44 71 53. In ɗan Najeriya ne kai tsaye, za ka iya sa 070 42 44 71 53. Insha Allah wannan shine business number na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.